Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan zuma, kashi na 48.
Ƙarya ne wallahi, ya faɗi flatly, amma sai da zuciyarsa ta buga. Don wataƙila magana ta ce gaskiya saboda ba shi da masaniya akan irin waɗannan abubuwan. Ɗinkin da ta ce an mata ma sai ɗazu ta mishi bayani, ya nemi ya gani ta hana shi. Murmusawa kawai tai tana kaɗa kai, alamar abin ya mata daɗi. Ta ce ka bincika ka ji. Sai da safe, ya ƙara maimaita ya fice daga ɗakin zuwa falo inda Kalta Aje take gyangyaɗi. Fitowar shi ya sa ta farka, ta ce ka gama ne ko za ka ƙara komawa? Ta hana ni ai, ya ba ta amsa, wanda ya sa ta murmusa tana girgiza kanta. Ta ce to sai da safe. Allah ya tashe mu. Ya amsa yana kashe kayan kallon ya wuce sashensa. A can ya samu Laila ta gyara mishi ɗaki sai ƙamshi yake. Ta kuma adana mishi kayansa tsab a cikin wardrobe tare da takalmansa. Kwanciya ya yi a katifar ya ji kamar ya sa ihu. Ba rashin lafiya ba, ba komai ba, saboda wata banzar al'ada wai ba zai kwana da matarsa da ɗansa ba. Ai shi ma ya san menene haihuwa, kuma ba zai taɓa neman Laila ta biya mishi buƙatarsa ba, in ma hakan suke gudu. Tsaki ya ja mai sauti, kana ya jawo wayarsa ya shiga Google, ya fara rubutu kamar haka. Sex after pregnancy. Article ɗin da ya fara cin karo da shi yasa ya ji kamar ya haɗa wayar da gini. Don wani gurin an ce sai bayan sati 4 ko 6, wani gurin ma cewa aka yi wata 3 ko 4. Dama gaskiya Laila take faɗa kenan ba ƙarya ba? Ya jima haka yana tunane-tunanensa sannan ya ƙara jawo wayar ya kira ta. Ta yi mishi sallama a hankali ta ce ba kai bacci ba? Lafiya? Lafiya ƙalau. Na duba na gani, ashe gaskiya kika faɗa. Kawai ta ce. Ke hakan ya miki kenan? Kafin ta amsa ya ji muryar Kalta Aje tana magana. Laila kuma ta ce mishi sai da safe ta kashe wayar. Aje wayar yayi a gefe ya rufe idanunsa yana roƙon Allah ya sa bacci ya saurin ɗaukarsa. A can kuma ɗakin Laila, Kalta Ajida ce ke faɗa kamar dama jira take. Tun ɗazu kuna tare ban takura ku ba, sai da kuka haƙura don kanku ya fito. Ban yi magana ba. Yanzu kuma na zo zan kwanta shine za ku dame ni da waya? A kanku aka fara soyayya ko kuma menene ne? Idan ba kwa son zaman na ai sai na canza ɗaki ko kuma in tafi gidana inda ake so na. Ai gadonki bai fi gadona daɗi ba, amma a haka na haƙura na zo in kula da ke da jaririnki. Wallahi idan kika biyo yaron nan da baƙar jarabarsa, sai kin yi wani cikin kafin ki 40 Laila. Ki kiyayi kanki, in ba haka ba ke zaki wahala. Shi namiji babu ruwansa. Laila dai haƙuri kawai take ba Kalta a jidde, don ta lura ta ɗauki zafi ba ɗan kaɗan ba. Sai dai tana da ta cewa tun asuba Kalta a jidden take kanta, suka dawo gida ta ɗora mata ruwan wanka, ta yi wa jaririn ma wanka, sannan take kaiwa tana kawa tsakanin kicin da ɗakin jegon, don ta ce ita za ta dinga yi wa Laila girki, don ba ta yarda da girki masu aikinta ba, wai baya nuna yana jawo basir. Dole ne tana buƙatar hutu, amma ta biyo Haidar suka hana ta bacci har yanzu. Ki yi haƙuri, insha Allahu ba za mu sake ba. Ɗokin jaririn yasa yake haka wallahi, amma ba halinsa ba ne. Kwa ji da shi dai, yaro sai rawa kai kamar angon kare. Allah ya kawo Ami gobe, wallahi zan faɗa mata matuƙar bai canza halinsa ba. Ki yi haƙuri, abin bai kai haka ba Kalta a jidde. Allah ya huci zuciyarki.
Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safe jirgin su Amma ya sauka a Kano. Alhaji Abdul ne ya je ya ɗauko su, suka fara ajiye kayansa a gidansa, sannan ya kawo su zuwa gidan Haidar. Har cikin gida ya shigo da mota, suka fito, sannan ya kira mai gadi ya shigar da wasu ledoji manya har da akwati cikin gidan. Daga nan kuma ya fara ƙoƙarin juya zai fita. Ami ta dakatar da shi tana faɗin ina kuma zaka je? Ka ce min kai ma baka ga jinjirin ba. Murmushi ya wanda iya kasa fatar baki ya ce sai daga baya zan zo Ami. Yanzu dai baba ya gan shi ya fito mu tafi. Ka fito mu shiga tare. Me ya amfanin zamanka a wajen? Faɗin baba yana tsare shi da ido. Ganin da gaske sun kafe sai ya shiga, ya yi ajiyar zuciya ce Haidar ba zai so gani na a cikin gidansa tare da matarsa ba. Ko haihuwar nan bai faɗa min ba sai a bakin ki na ji Ammi. Ba na son yin abin da zai ƙara tunzura shi ya ƙara tsanata. Gaisuwa da muke ma na gode wa Allah kuma ta isa haka. Ku yi haƙuri, ba musu ne da ku ba, illa gujewa fitina. Yana rufe baki Haidar ya fito daga ƙofar falonsa, yana ganin sa fara'arsa ta yawaita, ya tako zuwa gurinsu. Ammi ya fara rungumewa yana faɗin na jima ban ganki ba Amina.
Yayin da ita kuma take murmusa ta ce, "Kai dai albaka girma, da ɗanka kake sakalci?" Sakin ta ya koma gurin baba wanda ya miƙa masa hannu suka gaisa. Kana ya dubi Alhaji Abdul wanda har lokacin yana cikin mota ya ce, "Sannan ka, ya yau?" "Lafiya ƙalau, mun samu ƙaruwa." "Eh," kawai Haidar ya faɗa, fuskarsa babu wannan fara'a ta ɗazu. "Allah ya raya mana baby boy." Alhaji Abdul ya mashi addu'a, kana ya tada mota ya ribas zai je waje ya jira baba. "Baba, Ami, mu shiga ciki, mu je ku ga bundle of joy." Haidar ya faɗa kan yana janyo hannun Ami, wacce ta bi shi bayan ta lura da halin da baba ya shiga bayan ya ga yadda Haidar ya yi treating ɗin yayansa. Ba musu suka bi shi a baya zuwa falon shi, kana ya buɗe ƙofar da ke tsakanin falonsa da ta Laila. Ya je ya karɓo bebi a hannun wasu baƙi ya miƙa a Ami. Ami tana ganin yaron fuskarta ta washe, sai murmushi take bakinta har kunne. Baba ma da yake gefenta murmushi ne shimfiɗa akan fuskarsa, yana shafa kan yaron a hankali cikin so da ƙauna. "Yana kama da kai sosai Ali. Lokacin da kake jariri fuskar ka sak irin tashi, sai dai ya fi ka girman jiki ne." Faɗan Ami tana duban yaron wanda ke buɗe idanunsa a hankali yana juya kansa zai nemi nono. "Ya farka ko? Yanzu zai sa kuka idan ba a bashi nono ba." Faɗin Haidar yana duban bakin ƙofa inda Laila ta shigo sanye cikin hijabi. Tana aiko musu da murmushi tana faɗin, "Maraba, sannan ku da zuwa." Kana ta fara ƙoƙarin zama a ƙasa, Ami ta yi saurin dakatar da ita ta ce, "Kul, zauna a sama. Kina jego ai zaman ƙasa ba naki ba ne Laila." Laila da dama tunanin yadda za ta zauna a ƙasan take, ta miƙe ta zauna a kujera a hankali, don har lokacin tana jin ciwon ɗinkin da aka mata. Ami ta miƙa baba jaririn wanda da kyar iya riƙe shi, sai da ta gyara mishi kan yaron don tangal-tangal ya riƙa yi. "Rabon da in riƙe jariri haka har na manta, ina ga tan haihuwar Abdul." Maganar baba kenan da ya sa kowa mamaki. "Lallai abin ya jima," faɗan Ammi cikin tausaya mijin nata, saboda tana tunanin irin ƙwalla faran da ya a cikin Haidar, amma Allah bai bashi ikon riƙe ɗan nashi ba, sai da ya girma har ya yi aure. Gaisuwa suka yi cikin marmarin juna, sannan baba ya riƙe yaron, ya fara mishi addu'a yana tofa mishi har na wasu mintuna. Sannan ya gama ya mayar wa Ammi yaron, ta karɓa, baba ya tashi tsaye yana cewa, "Mun ga jariri, Allah ya raya mana shi. Lo'a, idan kin gama ki kira Abdul ya dawo da ke gida." "Zan mai da ita baba," Haidar ya saurin faɗa yana tashi tsaye zai raka baban. Ami ce ta masa wani mugun kallo sannan ta ce, "Magana ka za a bi ko ta babanka?" Sai a lokacin Haidar ya gane ya yi laifi, ya yi saurin gyara zancensa da cewa, "A'a, ina nufin kar ya wahala ne wajen zuwa ɗauko ki. Tunda ni ina nan, ai sai kawai na mai da ki. Amma ku yi haƙuri idan hakan bai muku daɗi ba." Baba ya murmushi ya ce, "Duk da kai daidai ne Aliyu Haidar, sai an jima." Da haka ya fita daga falon, Haidar ya mara mishi baya har zuwa gurin motar, ya buɗe mishi suka tafi. Yana dawowa cikin falon ya samu Laila na ba jaririn nono, yayin da Ammi ta yi shiru fuskar ta babu fara'a ko kaɗan. "Ammi, lafiya na ganki haka? Baki da lafiya ne?" Shi ne abin da ya fara faɗa yana neman zama a kusa da ita. "Koma can Aliyu," ta ce da shi tana nuna mishi gurin da ya zauna ɗazun. Ba musu ya koma ya zauna, amma hankalinsa ya tashi da yanayin da ya ganta. Ta fara magana bayan ta mai da hankalinta kan shi. "Yanzu kai abin da kai ya dace? Haihuwa aka maka, amma ka kasa sanar da ɗan uwanka na jini, sai dai ya ji a gari? Yaushe ka zama mai riƙo ne haka? So kake ka zama mara godiya ga Allah ga duk abin da ya maka?" Laila ta ɗago kanta ta dubi Haidar, wanda ke mata alamar ta tafi. Ba shiri ta ɗauki ɗanta ta miƙe. Ami ta dube ta ta ce, "Ina za ki je? Ai laifin ba nashi ne shi kaɗai ba, har da naki. Zauna." Laila ta koma ta zauna tana faɗin, "Wallahi Ami ina gaya mishi hakan da yake bai dace ba. Ƙarshe kafa min doka yayi na cewa kar in sake ɗauko mishi magana baya so. Na iyaka bakin ƙoƙari na don nuna mishi fashin da yake da ɗan uwansa yayi yawa. Har ina bashi misali a tsakanina da yaya Madu. Yanzu babu gaba a tsakaninmu sai zumunci. Mun ajiye komai a gefe kamar ba a yi ba. Ki yi haƙuri Ami, abin ne ya fi ƙarfi na, shi yasa na yi shiru." Ta ƙarasa magana tana kallon Haidar wanda ya haɗa gidan sama da ta ƙasa. Kansa a ƙasa, yana murza yatsun hannunsa. "Ali, kai ne mai taurin kan kenan?" Ami ta watso masa tambayar wacce ta sa ya ɗago kansa yana rage tsimewa. Ya ce, "Ami, dan Allah idan zaki min faɗa ki daina yi a gabanta. Ba na jin daɗin haka. Yanzu ma ban ga amfanin zamanta a nan ɗin ba. Tunda ni zaki yi faɗan ba ita ba. Za ka nuna min abin da ya fi dacewa kenan ko? Kamar yadda ka so ka nuna babanka ɗazu. Yaushe ka zama haka ne Ali? Wallahi wannan ba tarbiyyar da na baka ba ce." Ya yi shiru ya sada kansa ƙasa bai ce komai ba. Laila kuma gana haka ta ce, "Ami, na yi baƙi.
Sun zo ganin jariri ko gaisa ba mi ba. A tsoron Alin kike ji? Shine kike neman guduwa daga nan ko? Ta wutsiyar ido Laila ta kalli Haidar, ta ga da gaske baya son kasancewarta a gurin. Kana ta mai da dubanta ga Ammi, ta girgiza kai ta ce ba haka ba ne Ammi. Tashi ki tafi. Ammi ta faɗi tana jin sanyi a ranta, ganin Laila na ba ɗanta girma a matsayin shi na mijinta. Tana fita Ammi ta dawo da dubanta ga Haidar, wanda shi ma tafiyar Lailan ta sa ya sassauto kaɗan. Ta ce me yasa kake mu'amala da Abdul kamar ba jininka ba? Ina son sanin laifin me ya maka da har ka kasa koyon yin haƙurin zama da shi. Haidar ya sake yin shiru a karo na biyu, wanda hakan ya ƙara ba Ammi haushi. Ba ka ji ina maka magana ne kai min shiru Aliyu Haidar? Yadda ta kira dukkanin sunan shi ya gane ranta ya ɓaci ba na wasa ba. Da aka yi tashi daga inda yake zaune, ya zo ya zauna a ƙasa kusa da ƙafafunta. Ya dube ta fuskarsa gwanin ban tausayi. Ya ce Ammi ba wai zan iya musu da ke ba ne, ko kuma in nuna miki abin da kike faɗa ba gaskiya ba ne. Sai dai ina buƙatar lokaci ne kafin in fara sake jikina da shi. Abubuwan da ya min sun yawa da ban haƙuri ko yafiya ba zai iya saurin mancewa da su ba. Idan ban manta ba, ka ce Laila da Abul ya cutar ba kai ba. Kai kuma idan za a duba, ai gata ya maka ba ɗan kaɗan ba. Duk da cewar ya yi niyyar cutar da kai a ƙarshe, amma Allah bai bashi sa'a ba. To ita Laila ma da ya cutar da ɗanta ta yafe mishi. Sannan take nuna maka rashin amfanin abin da kake yi. Abdul yayanka ne, wanda jinin da ke gudana a jikinsa shi yake gudana a naka. Shi kuma uban naku ko bai nuna a fuska ba, wallahi a zuciyarsa baya jin daɗin yadda kake wa ɗansa, duk girman laifinsa kuwa. Wace irin rahama ce Allah bai maka ba fiye da shi? Wani irin fifiko ne Allah bai maka ba? Allah ya baka matar da Abdul yake so, shi kuma ya hana shi. Allah ya bayyana maka danginka kamar yadda ka ci buri ba tare da iyawarka ba. Allah ya wadata ka da arziki da nutsuwa, ya kare ka daga sharrin duk wani wanda yake nufin ka da sharri. Ya wadata ka da samun mace ta gari, sannan ya ƙara maka da albarkar ɗa, alhali shi wanda kake fushin da shi ba shi da waɗannan abubuwan. Ali wannan bai isa ya nuna maka cewar Allah yana son ka ba? Idan kuma kana magana girman laifi, sai ka tuna ni da mahaifinka wace irin rayuwa muka yi kafin mu same ka. Idan za ka ci gaba da fushi da Abdul akan duk abin da ya a baya, ya kuma roƙi gafararka, to mu ma za ka iya ci gaba da fushi da mu akan halinmu na baya wanda ba a san furtawa. Ami dan girman Allah na roƙe ki ki daina min irin wannan. Ki daina tuno min abubuwan nan. Yayi magana hawa yana taruwa a idanunsa yana kallonta. Sai kama alƙawarin gyara tsakaninka da Abdul, dan laifinsa ƙarami ne akan namu. Amma ka iya ci gaba da zumunci da mu bayan ka samu labarin komai. Sai da kanshi ya ƙasa. Wannan karan hawa yake zuba akan fuskarsa ba tare da ya ce komai ba. Ganin haka ya sa Ami ta ci gaba da magana cikin rarrashi tana cewa wata 5 kenan har da ɗoriya da faruwar wannan abin Haidar. Abdul ya canza, ya daina munanan ɗabi'unsa, hatta neman matan da yake ya daina. Wallahi kullum idan ya zo Abuja gidanmu yake sauka, baya zuwa gidansa ya kwana. Yana girmama ni sannan yana bani kulawa, kamar dama duk tsawon lokacin nan ya sani kuma muna tare. Idan ya zo gidan har abinci yake dafa mana, duk da girmansa. Kuma idan ina buƙatar wani abu kafin in sanar da babanku, shi nake fara kira ya min. Ya zama kamar ɗana da na haifa a ciki na Ali. Kullum kuma maganarsa in yafe wa mahaifiyar shi, in yafe mata abin da ta min, kuma ban fasa jaddada mishi cewa na yafe mata ba. Saboda na lura yana sanyaya mishi rai, yana jin daɗi. Ali rashin kula ɗan uwanka da kake yana yi wa mahaifinka zafi, sai dai bai taɓa furtawa ba. Akwai ranar da na ɗauko mishi zancen, amma cewa ya duk laifin Abdul ne ba naka ba. Amma na san ba zai iya ga kayi haƙuri kun ƙulla zumunci a tsakaninku ba. Ita Lailan da abin ya faru akan ta ma ta haƙura, sannan ta ci gaba da zumunci da yayanta, duk da irin muguntar da ya mata a rayuwarta. Shin wannan ba zai zama ishara a gare ka ba, cewa komai na duniyar nan ɗan haƙuri ne? Tunda ya yi nadama na gaskiya sai ka ba shi damar da zai gyara laifukansa ta hanyar sauke fushinka a gare shi. Ka kuma ƙara duba rahamar da Allah ya maka, sai kai kuma ka gode mishi ta hanyar yafewa bayansa abin da suka maka. Ka yi alƙawarin ƙulla zumunci da Abdul, ko ko in ci gaba da yi maka faɗa ina baka misalai da rayuwata ta baya? Are you trying to blackmail me, Ami? Haidar ya faɗi yana goge fuskarsa yana murmushi kaɗan. Na san kafin ka saurari gurin blackmailing ɗin, ka saurari sauran bayanai na, waɗanda su nake so ka ɗauka, ba wannan ba. Gyaɗa kai Haidar kana ce zan gyara insha Allah. Na gode da rashin nuna gajiyawarki wajen ɗora ni akan gaskiya Ami. Allah ya bar min ke ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Amin amin Ali. Allah ya baka ikon gyara kai ma. Amin Amina. Da haka Ami ta tashi tsaye tana cewa bari in shiga can, dan ban gaji da kallon mayunwacin mai gidan nawa ba. Haidar ya murmushi sannan ya tashi ya shige ɗakinsa don shirin zuwa ofis, wanda a yanzu shine ya zama mallakin Lo'a Ventures.
Ami kuwa har ɗakin Laila ta shiga, ta samu su Ajere da Sabrin da wasu ‘'yan uwa ana ta hira a ɗakin. Ganin ta yasa suka faɗaɗa fara'a su, wanda Sabrin har ta tashi ta je ta rungume ta tana faɗin, "Oyoyo Ammi." Sai da suka gaggaisa, sannan Ami ta nuna ledojin da aka shigo da su, ta ce, "Wannan daga baban Ali ne da ni. Wannan kuma kayan Ali ne da muka siya tun ina ɗauke da cikinsa, sai kuma Allah ya sa bai saka su ba. Shi ne muka kawo ɗansa ya saka." Cikin al'ajabi 'yan ɗakin suka kalli akwatin, wanda daga gani dama suke ta mamakin yadda aka samu akwatin da, amma kuma mai kyau da sabunta. Sabrin ce ta buɗe akwatin, tana cin karo da kaya wanda sai ƙamshin Comfort detergent suke yi, alamar an wanke. Tana miƙa sauran 'yan uwan ɗakin suna duba. "Amma dai kun iya ajiya Ammi, wallahi kamar ba su shekara 30 ba. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi ya kuma ƙara buɗi." Faɗin Laila tana karɓan wani daga hannun Sabrin wanda ya burge ta ainin. Wani kayan idan aka ciro sai su dariya ana tunawa da adashi ake sakawa, da yake so abin nasu ma na yayi ne. Sai da suka gama ganin sauran kayan, sannan Laila ta ɗauki wanda ya fi burge ta ta saka jaririn, ta kai shi gurin babansa wanda ya fito zai tafi aiki. "Dama yanzu nake da niyyar shigowa in miki sallama. My bundle of joy, ko in tafi da kai ne?" Ya faɗa yana ajiye jakar hannunsa ya karɓi yaron daga hannunta. "Baka da abin da zaka bashi ya sha, da kun tafi tare." "Wa ce bani da shi? Na ƙirjin na hafa," ya ƙarasa magana yana mata sigina. Sarkin magana, ai babu ruwan nono. Baki matsa yadda ya kamata ba ne. Dariya Laila tai, kana ta kaɗa kai ta ce, "Baka ga kayan jikinsa ba?" Zama Haidar ya sannan ya kwaye abin da aka lulluɓe jaririn da shi yana kallon kayan. "Ai ban sayi wa'annan ba ko? Waye ya kawo? Kuma kamar irin wanda yaran da suke sakawa ne." "Naka ne wanda su Ami suka saya maka baka saka ba shine ta kawo." Haidar ya shiru ya kura kayan ido sannan ya ce, "Ya yi mishi kyau sosai. Bari in tafi." Ya miƙa mata yaron sannan ya mata sallama ya tafi. Da rana bayan azahar, Minat ‘yar ɗakin Ami ta iso gidan mai jego. Da saurinta ta rungume Ami tana cewa, "Na yi kewarki Ami." Ita ma Ami murna ne fal a fuskarta, tana tambayar lafiyarta da kuma bayan rabuwa, duk da cewa suna waya. Dan bayan da Ami ta bar unguwa ta fara zaman gidan Ummi. Mina ta gaishe da sauran 'yan ɗakin, sannan aka miƙo mata jinjiri tana kallon shi. A ranta kuma cewa take da ita ce mahaifiyarsa, amma baban shi ya ƙi aurenta. "Da kyar Baffa ya banni na taho wallahi, sai da na faɗa mai cewar ke ce kika ce in zo, kuma kina zuwa gaishe su, sannan ya banni." Faɗin Minat ga Ami. "Ai ban yi tsammanin za ki zo ba. Na faɗa miki zuwa nawa ne kawai, amma akan cewa gobe zan je in duba ku da duk 'yan unguwa. Ina su Zulaiha?" Matar da Ami ta taɓa taimako, har Haidar nema mata gidan haya bayan mijinta ya gudu ya bata da 'ya'ya. Bayan Ami ta bar gidan, ta sa Haidar ya ɗauko ta ta dawo gidan da zama. Suna can lafiyar su ƙalau, ai ban faɗa mata kin zo ba. Ana la'asar Ami ta masa sallama akan washe gari za ta dawo. Haidar da dama ya dawo gida, ya fita zuwa waje inda Alhaji Abdul ke jiran Ami, ya kwankwasa masa gilas ɗin windo, ya buɗe yana mamakin ganin shi. "Ka zo ɗaukan Ami kenan?" Haidar ya magana nervously, yana kallon yanayin shi, wanda yake cikin mamaki. "Eh, ta ce mana tana fitowa. Ka shigo ka ga baby." Haidar ya faɗa yana jin kamar zai shaƙe da yawun bakinsa. Dan zai iya wannan ne karo na farko da suke magana wacce bata shafi kasuwanci ba. "Kar ka damu, ba sai na shiga ba, saboda na san Ami ce ta matsa maka. Ba na son a yi maka dole akan abin da baka so. Ami bata san da cewa zan maka magana ba." Ya faɗa hakan yana kallon bakin gate inda Ami ta fito tare da Minat suna hira gwanin ban sha'awa. Alhaji Abdul ma bin saye da kallo, amma hankalinsa ya fi karkatuwa ga yarinyar da ke manne da Ami, tana mata magana kamar ta daɗe da saninta. Har tana ɗora kanta akan kafaɗarta tana dariya. "She's so young and innocent," ya faɗi a ransa. Kafin su Ami su iso gurin, ya buɗe murfin mota ya fita yana cewa, "Okay to, mu je." Fuskarsa ɗauke da murmushi, domin ya gane cewa hakan yin Haidar ne, ba wai tilasta mishi akai ba. Amina ganin su tare sai da zuciyarta ta buga, tana fatan Allah sa Haidar ba magana banza ya mishi ba akan faɗin da ta mishi ɗazu. "Ami, ku shiga mota, bari ya ga baby sai ya zo ku tafi." Gyaɗa kai kawai Ami ta yi don ta kasa magana. Suka wuce gurin mota. Minat kuma mamaki take dalilin da ya sa wannan mutumin da zai mai da su yake ta kallanta. Dan dai ta san yayi sa'an babanta babu ƙarya. A falon shi ya sauƙi Alhaji Abdul, sannan ya ɗauko mishi ruwa a cikin firij. Ya ajiye mishi a gaban shi yana cewa bari a kawo shi. Shi ko Alhaji Abdul tsabar murna wannan karamci da Haidar ya mishi kasa cewa komai yayi, illa gyaɗa kai da yayi yana ta murmushi kamar zai tsaga fuskarsa gida biyu.
Wai yau shine a gidan Haidar har yana kawo mishi ruwa. Ɗaukar gorar ruwan ya buɗe, duk da cewa baya jin kishi, ya fara sha, yana jin kamar ruwan zuma yake sha, dan bai tsammanin akwai rana da Haidar zai bashi ruwa ba. Yana aje gora Haidar ya shigo hannunsa ɗauke da bebin, yayin da Laila ke bayan shi ita ma tana tahowa. Alhaji Abdul bai iya riƙe jaririn ba sai da Haidar ya gyara masa shi. Murmushin da yake ko yana ta ƙaruwa, yana kallon fuskar bebin, yana jin kamar a bashi kyautarsa. Da gaske yana kama da kai. Ɗazu baba ya fito yake faɗa min har ya tura min hotonsa. Allah ya raya shi akan addinin Musulunci, ya sa addini ya alfahari da shi. Amin amin. Su Laila suka amsa. Dan kallo ɗaya da Alhaji Abdul wa Laila bai sake ɗago kanshi ba har suka gaisa ta fita. Haidar na kula da hakan sai ya ji sanyi a ransa. Dan ya lura da gaskiya yayin nashi ya canza. Wayarsa ya ɗauka yau baba hoto yana cewa wanda ya ɗauka bai fito sosai ba. Hannunsa na karkarwa kuma kyamararsa ba ta da kyau. Dariya ta saba cewa Haidar ba tare da ya sani ba, kana ya girgiza kai, ya ce zan faɗa masa. Alhaji Abdul ko daɗi ne ya ƙara lulluɓe shi, ya ce kar mi haka da kai. Shi ma yana dariya. Sai da suka nutsu, sana Alhaji Abdul ya dubi ƙanin nashi with serious face, ya ce na gode da ka bani wannan damar. Kuma I promise you ba za ka taɓa regretin hakan ba. Thank you. Allah ya sa, kawai Haidar ya faɗa, kana ya karɓi yaron, bayan Alhaji Abdul ya miƙo masa suka fita tare. Har bakin mota ya raka shi, sannan ya ƙara masa sallama ya koma gida. To don Allah me yafi soyayya daɗi? Me yafi zama da ‘yan uwa lafiya daɗi? Me yafi ƙaunar juna daɗi? Allah ya ƙara muku danƙon zumunci. To, labari dai yana ta gangarowa yana ta gangarewa. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum.